Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar Nijar sun yi nasarar kama 'yan ta'adda masu tarin yawa, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan labaran da za mu kawo muku na yau ɗin nan. Domin mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji irin nasarar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu a kan 'yan ta'adda. Kamar yadda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna alfahari da haka. Wanda mai sauraro idan ba za ka manta ba, a halin yanzu ka san cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, shi yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika a kodayaushe a yanzu haka babban burinsa shi ne ya ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaban da babu wata ƙasa da ta samu. Hakan ne ya sa yake ba wa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin training, wanda a yanzu haka za su iya karawa da 'yan ta'adda. A yanzu haka waɗannan dakarun sojojin sun yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakkun rahotannin. A yanzu haka ga rahotannin, ka saurara mai sauraro domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. To mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Jamhuriyar Nijar sun kai farmaki a wasu wuraren haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba waɗanda suke a yankin yammacin ƙasar, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama tare da kwato kayayyaki da suke amfani da su wajen harhaɗa bama-bamai. Sanarwar sojojin a Nijar ta bayyana cewa farmakin ya faru ne a yankin Tagwe kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso. Waɗannan wuraren haƙar ma'adinan dai waɗanda suka kasance ƙarƙashin ikon 'yan ƙungiyoyin ta'adda an lalata su baki ɗaya tare da hana su aiki domin yaƙi da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga ayyukan ta'addanci kamar makwabtar Nijar ɗin irin su Mali da Burkina Faso. Ƙasar na fama da rikicin 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida da kuma wato IS, waɗanda suka kashe dubban mutane kuma suke ƙwace musu ƙauyuka a iyakar yammaci da ma kudancin ƙasar. Gwamnatin soja a Nijar ɗin ta kori sojojin Faransa daga ƙasar, sannan ta koma neman taimako na wato abin da ya shafi yaƙi daga Rasha domin fatattaka kuma murƙushe 'yan ta'adda baki ɗaya. Gwamnatin wato ƙasar Togo ta dakatar da kafofin watsa labarai na ƙasar Faransa RFI da kuma France 24 na tsawon watanni 3 bisa zargin da suka yi musu na watsa labarai mara adalci da gaskiya. Hukumar.
Hukumar kula da kafofin watsa labarai ta Togo ta ce wasu shirye-shiryen gidajen wato kafofin watsa labaran na Faransa sun watsa marasa wato sun bayyana waɗansu bayanai mara daidaito da kuma nuna sankai, da hakan ke kawo cikas ga zaman lafiyar hukumomi da kuma martabar ƙasa. Wannan mataki ya biyo bayan zanga-zangar adawa da gwamnatin ƙasar da aka yi cikin 'yan kwanakin nan, inda aka kama mutane da dama ciki har da wasu 'yan jarida. Tashoshin RFI da France 24 na Faransa dai sun bayyana mamakin wannan hukunci da aka ɗauka ba tare da gargaɗi ba, suna mai jaddada biyayya ga ƙa'idojin aikin jarida na duniya na gaskiya da kuma samar da daidaito.
Namu ne za ku ji cewa cece kuce ya barke a jamhuriyar Nijar bayan da shugaban mulkin sojan ƙasar ya gana da tsofaffin shugabannin ƙasa. Za mu ji kan wani batu suka gana. Yayin da suke fatan samun aiki a Rasha, galibin mata daga nahiyar Afirka da ke garzayawa zuwa Rasha, rahotanni sun nuna cewa suna karewa ne a ma'aikatan sarrafa makamai. Waɗannan cin Nijar, inda wata muhawara ta barke tsakanin 'yan ƙasar dangane da dacewa ko akasin haka na wata ganawa da shugaban mulkin sojar ƙasar Abdulrahman Tchiani ya yi da tsofaffin shugabannin ƙasa. Shin ko me ganawar tasu ta kunsa? Wakilinmu na Yamai Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana rahoto kan wannan batu.
Ko da shike cewa a hukumance gwamnatin ƙasar ta Nijar ba ta tabbatar da faruwar wannan ganawa ta musamman da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi da tsaffin shugabannin ƙasa da kuma tsaffin shugabannin gwamnatin ƙasar ta Nijar ba, ko kuma ma bayyana batutuwan da suka tattauna a wannan haɗuwa tasu. Wasu majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar da faruwar wannan haɗuwa wacce ke zama ta farko da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya yi da waɗannan 'yan siyasa tun bayan juyin mulki kusan shekaru 2 da suka gabata. Kuma Honorable Gusman Abdurrahman, tsohon ɗan majalisar dokoki a jamhuriyar ta Nijar, ya ce ko da shike cewa ganawar ta zo da latti, amma a bar ayaba ce.
Muna fatan Allah ya sa a ci gaba da tattaunawa yadda ƙasar ga za a hidda ta cikin ɗumbin matsalolin da ke cikin su yau. Saboda mutane ne waɗanda suka riƙe ƙasar ga shekaru da shekaru, suna da daraja, mutane suna son su kuma ana sauraron su. Kuma shi shugaban ƙasa muna ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Wannan taron mai mahimmanci a barin shi a asirce, dan saboda shi ya shugaban ƙasa babu abin da yake sauna a cikin ƙasa, abin da duk zai yi ya yi shi a bayyane yadda kowa zai san abin da ya yi.
Wannan ganawa da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani ya da tsoffin magabatan ƙasar ta Nijar na zuwa ne kusan watanni 4 bayan matakin soke jam'iyyun siyasa a ƙasar ta Nijar a bisa shawarar babban taron muhawara na ƙasa. Kuma yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Nijar ke ci gaba da fuskantar ƙalubale nau'i daban-daban. Sai dai Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR na ganin soma tattaunawa da 'yan siyasa zai iya tasiri wajen shawo kan matsalolin ƙasar ta Nijar.
Kasan Hausa ke cewa da tsoho zuwa ake magani. Su waɗannan jigogi mutane ne waɗanda suka riƙe ragamar ƙasa kuma sun kasan ƙasa ciki da bai. To idan aka shiga cikin wani hali na wuya, wajibi ne ma a tuntuɓe su domin neman mahita.
Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan Nijar ke yabawa da matakin shugaban ƙasa na ganawa da tsaffin shugabannin ƙasar ta Nijar, wasu 'yan Nijar ɗin na ganin matakin a matsayin wani babban kuskure da ka iya mayar da hannun agogo baya ga tafiyar samar da sabuwar Nijar da ake kai tun bayan juyin mulki. Malam Abdurrahman Ide, shugaban wata ƙungiyar matasa a jamhuriyar Nijar, na daga cikin masu wannan ra'ayi.
Tchiani bai yi muna adalci ba, shi ma kanshi bai ma kanshi adalci ba, tun da shi ne yake da duka ya ɗauki mulki to ba sa kara yi aiki da 'yan siyasa, su da su ne suka cutar da a ƙasar nan. Kenan Tchiani ya kama jikin shi, amana da muka kulla ma Tchiani ya tsaya ya yi shi ya cika amana da shi da abokan su da sojawa su kame waɗanda suka sace mana kuɗaɗen mu, waɗanda suka sa ƙasar mu cikin duka matsalolin nan. Ba wasu su ne kuma za a tare ke za a nemo a gyara kasa, wannan ba gaskiya ne ba.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine ko shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani zai ci gaba da irin wannan ganawa da tsaffin ma'aikatan ƙasar ta Nijar da ma yanta a bayyane kamar yadda wasu 'yan Nijar din suka buƙata, ko kuma zai noke ne domin biyar buƙatar wasu 'yan Nijar din da ke fatan ganin ya ci da mulki har sai ya seta ƙasar ta Nijar ko da shekaru na zai ɗauka akan mulki a nan gaba.
Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da gurgusar hamada da kuma fari a duniya. Ranar wacce ake yin bikinta a kowane 17 ga watan Yuni. Ana yin amfani da ita wajen wayar da kan jama'a a kan matakan daƙile kwararowar hamadar Tun lokacin da aka yi kirarin ranar a shekara ta 1994.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wane fata za ka yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani? Haka zalika wane fata za ka yi wa sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da waɗannan lamarurrukan da suke gudanarwa a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna ta mamakin yadda waɗannan abubuwa suke kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma mutane da yawa sun yi mamakin yadda suke ganin cewa wannan ƙungiya da kuma wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar tana fafutuka a kodayaushe wajen ganin cewa ta samu nasara, haka zalika ta samu 'yanci a kan mutane da yawa. Domin wasu da yawa sun fito sun bayyana cewa ya dace a ce kowa ya fito ya yi magana dangane da yadda yake ganin wasu al'amura suke kasancewa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanne fata za ka yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wannan nasarar da ta samu? To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.